Sashen Hausa na Radio France International RFI ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanan labaran duniyar. 'Yan Najeriya da dama da ke rayuwa a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun faɗa hali na tsaka mai wuya sakamakon yadda alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ke barazanar kawo ƙarshen guraben ayyukansu da sauran harkokin kasuwancin da suke gudanarwa. A jamhuriyar Nijar an buɗe sashen koyar da wato Rashanci a jami'ar birnin Yamai don ƙarfafa hulɗa da sauran jami'o'in ƙasar Rasha. Gwamnatin Saudiya ta bayyana Laraba mai zuwa a matsayin ranar sallah ƙarama saboda rashin ganin jinjirin watan Shawwal a yau Litinin. Tarin 'yan Najeriya da ke rayuwa a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne yanzu haka suka tsinci kansu a tsaka mai wuya sakamakon yadda alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ke ƙoƙarin ta gayyara rayuwarsu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Tun bayan matakin haɗaɗɗe daular Larabawa na daina baiwa 'yan Najeriya visa da kuma ƙin sabunta takardun izinin aiki gare su, ɗaruruwan 'yan ƙasar mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka suka shiga gararan ba cikin ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya da ta zanta da wasu 'yan ƙasar mazauna Dubai ta bayyana yadda kaso mai yawa daga cikin su ke cikin haɗarin yiwuwar rasa ayyukansu, ba kaɗai a birnin na Dubai ba, har ma da biranen Abu Dhabi da Sharjah. 'Yan Najeriya sun zayyana wa Daily Trust irin tsangwamar da suke fuskanta a cikin ƙasar ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda damarmaki da dama kan wuce su sakamakon yadda gwamnatin ƙasar ta hana ba su aiki. A zantawarsu da Daily Trust, ɗimbin 'yan Najeriya sun buƙaci gwamnati ta shiga tsakani don samar da sassauci ga matsin da suke fuskanta ta hanyar gyara alaƙar diflomasiyyar da ke tsakanin su. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya bayar da tabbacin ɗaukar matakan gaggawa don warware rikicin da ya shafi hulɗar diflomasiyyar ƙasashen biyu.
Yau Litinin Majalisar Dokokin Edo a Najeriya ta tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu daga mukaminsa. 'Yan majalisar sun yanke hukuncin ne da safiyar yau Litinin kamar yadda aka ji. Kafin ɗaukar matakin kuma, sau da dama a baya tsohon mataimakin gwamnan da ya daɗe yana takun saƙa da gwamna Godwin Obaseki ke kin amsa gayyatar wato bayyana gaban majalisar domin amsa wasu tambayoyi, lamarin da ya kai ga ɗaukar matakin da tsige shi. A halin yanzu gwamnan jihar ta Edo Godwin Obaseki ya naɗa Omabayo Marvelous Godwin mai shekaru 38 a matsayin sabon mataimakin nasa. Babbar kotun jihar Legas da ke zamanta Ikeja ta baiwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC umarnin ci gaba da tsare tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Emefiele ya gurfana a gaban kotun a wannan Litinin bayan sabbin tuhume-tuhume 26 da hukumar ta EFCC ta gabatar kansa, waɗanda suka shafi tafka almundahanar maƙudan kuɗaɗe a lokacin da yake riƙe da muƙamin gwamnan na CBN. Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa, ya yi tsokaci kan makomar tsohon gwamnan na Najeriya, gwamnan bankin na Najeriya.
Idan mutane suna cikin iko, suna cikin gwamnati, suna take dokoki biris, sun san da dokokin amma sai a take su saboda ana ganin cewa ana cikin mulki, an fi ƙarfin koma menene zai taso. To sai idan an bar mulki sa'an nan ake gano irin waɗannan kurakurai, ko kuma wasu ma ba ma kurakurai ba ne, da gayya ake yin su don zalunci ko kuma a cuci ƙasa, a ci amanar ƙasa, a saci kuɗaɗen al'umma. Saboda haka ba abun mamaki ba ne idan an zo kotu waɗanda ake zargin su da irin waɗannan cin amana ko kuma sace-sace ko kuma rashin gaskiya da adalci su ringa musawa, saboda daman ba za su taɓa yadda cewa sun yi abin da ba daidai ba, saboda daman ai sun yi ne da gayya kuma sun san akwai dokar ƙasa, ba wai ba su sani ba. Duk yawanci jami'an gwamnati da zargin su da laifukan sace-sace ko kuma cin hanci da rashawa ko kuma cin zali da sauransu sun san dokokin, ba wai ba su sani ba ne, amma saboda abin da ake kira impunity, gadara da ganin an fi ƙarfin komai, shine ike sa suke abin da suke ga dama suke yi.
Auwal Musa Rafsanjani. To daga Najeriya sai Nijar, inda aka buɗe sashen koyar da Rashanci a Jami'ar Abdulmumini da ke birnin Yamai don ƙarfafa hulɗa da sauran jami'o'in ƙasar ta Rasha.
Lamarin dai na zama sabon abu a ƙasar a daidai lokacin da alaƙa ke ƙara yauƙi tsakanin Nijar ɗin da ƙasar ta Rasha. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da cigaban labarin.
Ana dai ganin wannan tamkar wata hanya ce ta samar da buɗi tsakanin malamai da ɗalibai da za su iya faɗaɗa fasaharsu, kamar yadda Dr. Kabiba Shagnoba ta Jami'ar Moscow ta tabbatar.
Malamai da ɗalibai a jami'ar ta Abdulmumini ta Yamai ne suka nuna suna buƙatar a buɗe sashen koyon Rashanci domin ƙarfafa musayar ilimi, sannan ƙasashen yankin na Afirka za su iya cin gajiya iri-iri a ƙasar ta Rasha. Koyon harshen Rashanci na da matuƙar muhimmanci ga ɗaliban saboda muna da guraben karatu da muka bayar kyauta tare da ƙara ma malaman jami'ar ilimi don su ƙara inganta aikinsu.
Tsarin ilimin da ake bayarwa a Rasha ya bambanta da yadda yake a ƙasashe renon Faransa irin su Jamhuriyar Nijar, inda galibi karatun aku ne ake yi, in ji Malam Gagar da Silva, tsohon ɗalibi da ya karatu shekaru da dama da suka gabata.
Mu da mun kashe Rasha, abin da an ka koya ma Rashawa da mu duka ɗaya ne. Kuma mun ka ga in mun ka dawo, abin da mun ka sani ya yi abin da waɗancan sun kashe Turai. Me yasa? Dan abin da suka koya mana da mun zo kawai application ɗin shi ne muke.
Tuni dai wasu daga cikin ɗalibai suka dukufa wajen koyon Rashancin, inda suka shaida mana cewa.
Mun fara mun koya kaman ina kwana, ana iya ce mishi Добрый день. Ya kake kuma ça va, ana ce mishi как дела. Lahiya lau alhamdulillahi, ana ce mishi спасибо хорошо.
Duk da dai ɓangarorin biyu ba su fito fili sun faɗa ba, ana jin cewa girka wannan tsari ba zai rasa nasaba da sabuwar alƙiblar da ƙasar ta Nijar take bi don kawo ƙarshen duk wani abu da ya haɗa ta da Faransa ba. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To an gaishe da Rakiya. Mahukuntan ƙasar Togo sun garkame wasu 'yan adawa guda shida gidan yari, kamar yadda lauyansu ya shaidawa manema labarai. Takaddamar dai ta biyo bayan caccakar da 'yan adawar ke yi wa gwamnati kan sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Rikicin siyasar ƙasar ya ƙara kamari ne tun bayan da majalisar dokokin ƙasar ta zartar da dokar gudanar da garan bawul akan kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan gwamnatin ta ɗage zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka shirya gudanarwa a ranar 20 ga watan Afrilu. Jam'iyyun adawa sun yi kira da a gudanar da zanga-zanga ta kwanaki 3 a makon nan kan sauyin kundin tsarin mulkin da ke nuna majalisar ta yi ne don baiwa Faure Gnassingbe damar neman ya ci gaba da mulkar ƙasar. Sai dai Gnassingbe ya gaji mahaifinsa ne a shekarar 2005, wadda ya mulki Togo na sama da shekaru 30 bayan juyin mulkin ƙasar. Mambobi tara na ƙungiyar DMK aka tsare a ranar Alhamis bayan da suka fito don nuna adawa da wannan sauyi, a cewar ƙungiyar. Sai dai lauyansu Elon Kwade ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa an sako mutane uku daga cikinsu, yayin da sauran kuma ake tsare da su domin fuskantar tuhumar da gwamnati ke musu.
Mahukuntan Mozambique sun tabbatar da mutuwar mutane fiye da 90 bayan nutsewar wani jirgin kwale-kwale ɗauke da mutane 130 a jihar Nampula da ke arewacin ƙasar. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Babban sakataren jihar Nampula Neto da ke tabbatar da faruwar ibtila'in a jiya Lahadi ya ce zuwa yanzu an tsamo gawarwakin mutane 91 kuma ana ci gaba da lalubo waɗanda suka ɓace. Rahotanni sun ce jirgin, wanda na masunta ne, ya ɗauki fasinjan da suka wuce kima a ƙoƙarin tsallakar da su zuwa wani tsibiri da ke gefen birnin na Nampula, amma kuma ya gamu da tangarɗa a hanya. A cewar Neto, ƙananan yara ne galibin waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin kwale-kwalen sakamakon yadda suka gaza ninkaya, dalilin da ya kai ga nutsewarsu. Wasu majiyoyi sun bayyana cewar mutanen da ke birnin na ƙoƙarin tserewa zuwa ƙananan tsibirai ne saboda bayanan ƙarya da ke yaɗuwa kan annobar kwalara da ta afkawa ƙasar. Daga watan Oktoban bara zuwa yanzu, mutane 15,000 ne suka harbu da cutar, yayin da wasu 32 suka mutu. Kuma birnin na Nampula shine kan gaba wajen yawan masu fama da cutar.
Adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin da aka kai kan wani ƙauye da ke lardin Ituri a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ƙaru zuwa mutane 25 bayan wata sanarwa ta haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da harin na ranar Asabar.
Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce ƙungiyar CODECO, wato ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke aiki a yankin gabas mai fama da rikici, sun aikata kisan gilla a ƙauyen Galayi mai nisan kilomita 70 daga arewa maso yammacin birnin Boniya. CODECO da ADF ƙungiyoyin 'yan bindiga ne da ke da alhakin yawancin kashe-kashen fararen hula a gabashin Congo, a cewar wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a watan Maris. Ƙungiyoyin 'yan tawayen dai na samun sabbin nasarori a gabashin ƙasar bayan da sojojin Indiya da ke aikin wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi watsi da wasu wurare kusa da wani babban birnin yankin. Tawagar majalisar a Jamhuriyar Congo, MONUSCO, a cikin wata sanarwa da ta aikewa ma'aikatanta ta ce lamuran tsaro na ƙara taɓarɓarewa yayin da ƙungiyar M23 ke neman ƙwace ikon arewacin Sake. Sake dai yana da tazarar kilomita 22 daga Goma, birni mafi girma a lardin Kivu ta Arewa, inda yawan al'ummar yankin suka kai miliyan 2 saboda kwararar 'yan gudun hijirar da ke tserewa ta'addancin M23.
RFI.
To yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasar Nicaragua ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ta umarci Jamus ta dakatar da gudunmawar makamai da take baiwa Isra'ila, sannan kuma ta dawo baiwa hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya taimako a aikin da take gudanarwa a zirin Gaza. Tana mai cewa akwai matuƙar hatsarin kisan ƙare dangi a yankin na Falasɗinu. Wakilin Nicaragua a kotun, Carlos Jose Aguelo Gomez, ya ce Jamus ta yi biris da yarjejeniyar Geneva ta shekarar 1948 wadda ta yi hani da kisan ƙare dangi ta wajen ci gaba da samawa Isra'ila makamai.
Germany must immediately suspend its aid
Dole Jamus ta dakatar da taimakon da take yi wa Isra'ila ba tare da ɓata lokaci ba, musamman ma gudunmuwar makamai da take bata, da kuma dama da take bayarwa ake shigar da kayayyakin yaƙi, muddin za a yi amfani da shi ne wajen karya yarjejeniyar Geneva da ta yi hani da kisan ƙare dangi, dokokin jinƙai na duniya da sauran dokoki na ƙasa da ƙasa. Na biyu, dole Jamus ta tabbatar da cewa makaman soji da sauran makaman yaƙi da ta riga ta aiki wa Isra'ila ba a yi amfani da su wajen yin karan tsaye ga yarjejeniyar Geneva da dokokin jinƙai na ƙasa da ƙasa da sauran dokokin duniya ba. Na uku, dole Jamus ta dawo da goyon baya da samar da gudunmuwar kuɗaɗe da take baiwa hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a aikin da take yi a Gaza.
In respect of its operations in Gaza.
Wakilin ƙasar Nicaragua a kotun duniya, Carlos Gomez kenan. Wani jami'in gwamnatin Hamas ya ce har yanzu fa babu wani ci gaba da aka samu kan tattaunawar da suke yi da Isra'ila a Masar ƙarƙashin shiga tsakanin Amurka da kuma Qatar. A cewar jami'in, har yanzu Isra'ila bata sauya matsayin da ta ɗauka kan mamayar yankin Gaza ba, don haka babu wani sabon abu da aka kulla dangane da ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ake yi a birnin Alkahira. Gwamnatin Saudiya a ɗazun nan ta bayyana Laraba mai zuwa a matsayin ranar sallah karama saboda rashin ganin jinjirin watan Shawwal a yau Litinin. Wannan na nufin za a cika kwanaki 30 a watan azumin Ramadana kenan, wanda akasarin lokuta ke karewa cikin kwanaki 29. Miliyoyin jama'a ne suka yi dandazo a yankin arewacin Amurka domin kallon kusufin rana a yau Litinin, a daidai lokacin da wata ya rufe daukacin ƙasar ranar na tsawon wasu mintuna. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Ana hangen kusufin na rana wanda ya faro daga Mexico ya tsallaka zuwa Amurka kafin ya ratsa cikin Canada, inda ɗimbin jama'a masu sha'awar baiwa idansu abinci suka taru a wurare daban-daban da suka hada da birnin Fredericksburg da ke tsakiyar Texas, inda ake iya ganin cikakken duhun kusufin. Kusufin na bana na ɗaukar tsawon mintuna 4 da daƙiƙoƙi 28, abin da ke nufin cewa ya fi daɗewa fiye da wanda aka gani a shekarar 2017 a sassan Amurka. Hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA ta ce kusufin rana kan ɗaukar tsawon sakwanni 10 zuwa minti 7 ko kuma 12. Biranen da jama'a ke kallon cikakken duhun kusufin a bana sun hada da Mazatlan da Mexico da San Antonio da Austin da Dallas da Texas da Indianapolis da Indiana da Cleveland da Ohio da Erie da Pennsylvania. Sai kuma Niagara Falls da ke New York da Niagara Falls da ke Ontario da Montreal da kuma Quebec. Yanzu haka miliyoyin jama'a sun hallara a mashaya da filayen wasanni da filayen baje koli da dandali daban-daban domin kallon kusufin na rana a wannan rana ta Litinin.
Narkewa gami da gangarowar kankara da ke wato daskare a kan manyan tsaunukan lardin Ural na ƙasar Rasha ya tilastawa dubban mutane tserewa daga mahallansu, wanda ƙididdiga ta ce ya tasamma 10,400. Tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata mahukuntan Rashan suka ayyana dokar ta ɓaci tare da kwashe mutane fiye da 4,000 daga gidajensu a yankin Orenburg wanda ke kusa da iyakar Kazakhstan, biyo bayan cika da batsewar wani makeken kogi a yankin wanda ya haifar da fashewar dam ɗin da ke wajen. Wani rahoto ya bayyana cewa kafar sada zumunta ta TikTok na ci gaba da samun karbuwa tsakanin 'yan siyasa a nahiyar Turai, duk da fargabar da gwamnatocin ƙasashen yammacin nahiyar ke yi akan barazanar tsaron da ke tattare da kafar. A baya bayan nan hukumomin tsaron Jamus suka yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar manhajar ta taimaka wa gwamnatin China da bayanai na masu amfani da kafar.